Idan kika yi bacci, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. To sai a ɗauki ruhinki sai ya tafi yawo a wani wuri, sai su kuma ruhinsu da yake cikin, da yake can inda Allah ya ajiye shi fi illiyin, sai zo yawo a nan duniya, sai su haɗu a wani wuri, sai su yi hira, sai ki tambaye shi wani abu ko ya tambaye ki wani abu, sai ki ji an faɗa. Wannan da gaske na iya yiwuwa haka. Kin ga wannan shi yana rayuwar barzakh, kai kuma kana ina? Kana duniya. Bari ba ku misali ɗaya akan wannan. Lokacin da kun taɓa jin wani labari da na taɓa bayarwa dangane da wani mutum da a cikin mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, ya ce da shi ya aika ya je ya kai abin buɗe baki ga wani bawan Allah a wani gari, a wani ƙauye a Saudi Arabia. To a irin wannan da gaske ne Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da gaske zai iya gaya masa. Ba a samun tashri'i sabo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan barinsa duniya, amma ana iya samun ƙarfafa shari'arsa ko wani abu da da ya koyar yanzu kuma ya zo ya ƙarfafa ta hanyar wani. Malam Ibnu Usaimin, Allah ya masa rahama, ya ce bayan rasuwan Sheikh Nasiru Sa'adi, Abdurrahman bin Nasiru Sa'adi, sai shi ya mafarkinsa, sai ya gan shi bayan kwanaki, sai ya gan shi yana zaune a ƙarƙashin wata itaciya yana hutawa. Sai ce, a'a malam, ba ka mutu bai? Ce ƙwarai na mutu. Sai ce, malam, to yaya, me ka samu, yaya ka sha? Ya ce alhamdulillah na sha. Ka tsallaka? Ya ce na tsallaka. Sai ce, to malam, dan ba ni mana sirrin da me ka tsallaka a wurin Allah. Na san ka da yawan kiyamul laili, da shi ka sha? Ya ce ba da shi ba. Na san ka da yawan rubuce rubuce na littattafai da karantarwa, da shi ne? Ya ce ba da shi ba. Da'awa ba da shi ba. Yawan azumi ba da shi ba. Da yana ta faɗan abubuwa na alheran, sai ce duk ba da shi ba. Da me ka sha? Ya ce husnul khuluq. Ina zuwa kawai sai aka ce a ɗauko mana takardansa na mu'amalarsa da mutane, ya yake. Ana bincika aka samu ya ci, sai aka yi gudu aka ce je ka kawai ka wuce. Ya ce da shi Allah ya ban. To wannan da gaske ne in ka ji irin haka. Wannan na baku wannan matashiyar domin ku gane cewa tun da aka iya haka, to ai kuma mai sauƙi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam je haɗu da annabawa ƴan uwansa, duk da cewa sun yi me, sun mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya hum fi quburihim yusallun. Yace Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. Dukkan annabawan da kika sani yanzu sun mutu nan suna sallah a cikin kabarinsu. Saboda haka su gangan jikinsu yana nan. Don haka wannan gangan jikin ne Allah Maɗaukakin sarki don ya nuna girmamawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattaro su gaba ɗaya. Annabi yana karanta labarin su da sai Allah ya nuna masa su ya gansu. Da ya je sama ya dawo, don abin da ya fi inganci shine ba ya haɗu da su kafin ya je Isra'i ba ne, sai da ya je ya gama da sama yana dawowa a inda ya ɗaure, don ya je ya gaggansu, ya haɗu da wani a sama ta nawa, ya haɗu da wani. Bayan ya gama sai na saman suka sauko, waɗanda suke ƙasa kuma suka tattaru duka, sai suka zo suka taru.